Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna gode Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sake haɗa mu wannan rana ta Juma'a don ba da farlin Juma'a. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓa dukkan ibadunmu, ya gafarta ma dukkan kurakuranmu, alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ga kaɗan daga cikin abin da kuɗubar mu take magana a kai. Bayan godiya wa Allah da salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallam, ina wa kaina wasiya da bayan Allah mu ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala, mu bi umarnin Ubangijinmu, mu yi koyi da annabinmu shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mu sani ita wannan duniya kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana haɗe ne da shirka da jahilci da zalunci. Wata irin rayuwa ake yi wacce take cike da tsoro da razani. Mutane suna mu'amala tsakaninsu kamar dabbobin daji. Ko ta dabba tana neman abin da take farauta, idan ta same shi shikenan sai ta gama da shi, ba tausayi ba jinƙai. Kamar yadda mai yabonsa yake faɗa, manzon Allah ya bayyana ya tadda ƙasa tana cikin duhu iri uku, gaba ɗaya sassa ta yi haske saboda bayyanansa. Yayin da Allah Tabaraka wa Ta'ala nufi halitta da alkhairi, sai aiko annabinsa da shiriya da addini na gaskiya, ya zo ko mai albishir mai gargaɗi. Aiko shi sai ya zamanto rahama ga Allah, rahama ga halittan Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ƙasa gaba ɗaya ta yi haske bayan duhunta, aka sanya wa duniya tufafin ainihin ebe kewa, da suna cikin kewa, farin ciki ya cika mutane. Sai zama duk wanda ya bi shi ya samu zuciya nitsatsiya wanda take cikin kwanciyar hankali, ƙirji wanda yake buɗe, yana cikin rayuwa na jin daɗi. Allah ya ce ba mu aiko ka ba ya ma'aikin Allah sai don ka zama rahama ga halittan gaba ɗaya. Wannan manzo sai ya zama mai nasiha ga al'ummansa, mai jin ƙai gare su, mai kwaɗayi wurin sanar da su duk abin da zai amfane su, mai tausawa gare su. Ba wata hanya ta alkhairi da ya bari sanda ya bayyana musu, ba wata hanya ta sharri da ya bari sanda ya gargaɗin al'umma kar su bi wannan hanya. Bayan Allah, mu sani adon mutum da cikar ɗabi'arsa duka yana cikin kyakkyawan halayensa da kuma ladabinsa ga halaran Allah da halaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu sani mafi cikan ladabi gaba ɗaya shine ladabi ga Allah, bayan nan sai ladabi ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine ba wanda yake da haƙƙi akan mutane bayan Allah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu sani ladabi ga halaran manzon Allah shine ladabi fa ga Allah, domin shi ɗan aikan Allah ne tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda biyayya gare shi biyayya ne ga Allah. Allah ya ce duk wanda bi manzon Allah hakika bi Allah, duk kuma wanda ya ba da baya Allah bai aiko shi zama mai kiyayewa gare shi ba. Daga cikin mafi girman abin da ya kamata mutum ya siffantu da shi, ya zama ya kiyaye ladabi ga halarar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi ne mutum ya ringa jin cikakkiyar soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ita soyayyar manzon Allah asali ne mai girma daga cikin asalolin addini. Babu imani ga wanda bai ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fi so akan iyayensa da 'ya'yansa da mutane gaba ɗaya. Kamar inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku ba zai zama mai imani ba sai ya so ne sama da mahaifansa da 'ya'yansa da mutane gaba ɗaya. Saboda haka bayan Allah, mu sani shi wannan ladabi da ake magana ga halaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa ne guda uku, saboda ayyukan mutum suna cikin abubuwa guda uku: imma abin da mutum zai kudurta a zuciya, imma abin da mutum zai aikata, imma abin da mutum zai furta. To na farko, ladabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciya yana da alaka gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da imani da shi, da son sa, da girmama shi, da ganin nauyinsa. Wannan shine ainihin ƙololuwar ladabi, kuma shine asalin imani, gaskata manzon Allah duk abin da ya zo da shi. Daga cikin wato ladabi na zuciya, mutum ya ƙudurce cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne mafificin halitta gaba ɗaya, kamar yadda da kansa yake siffanta kansa, yana gode wa Allah nimar da Allah ya masa, yana cewa ni ne shugaban 'ya'yan Adamu ran tashin alƙiyama, ni ne farko wanda ƙasa za ta tsagewa, ni ne farko wanda za a ba wa ceto, ni ne farko wanda zai ceto. Daga cikin abun da ƙudurta wannan zai harfa a zuciyar mutum, zai sa masa ya ringa jin haibar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ringa ganin girman darajar manzon Allah, ya ringa halarto masa da Kyawawan manzon Allah da matsayinsa a wurin Allah da ganin girman duk abin da ya shafi halaran sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan zuciya ta zama da wannan na girmamawa da ganin nauyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shikenan gabbai sai su bi wannan zuciya, saboda ita zuciya dama sarauniya ce, gabbai su masu bi ne gare ta. Duk lokacin da soyayyar manzon Allah ya tabbata, to lallai ne zai bayyana a jikin gabbai, babu makawa. Za a ga harce ya ringa yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawan salati ga manzon Allah da yawan faɗin kyawawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a gaɓoɓi sun ringa bin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ladabi na zuciya. Ladabi na biyu, ladabi na aiki. Wannan kuma yana da alaƙa da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya umarni da abin da ya hani, da riƙe shi ne babban ƙuduwa, babban abin koyi, domin biyayya gare shi wajiba ce. Allah ya ce, ya ku wanda kai imani, ku yi biyayya wa Allah, ku yi biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da biyayya wa manzon Allah ne ake samun shiriya, da shi ne ake samun rahama, kamar yadda Allah ya ce ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ba da baya, to shi fa abin da aka dora masa yana kansa kuma yana saukewa. Ku sani kuma yana kanku abin da aka dora muku, amma idan kun bi shi za ku samu shiriya. A wani wurin Allah ya ce ku bi Allah, wato ku tsayi da sallah, ku ba da zakka, ku yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tabbas za ku samu rama. Wannan shine ladabi na aiki. Na ƙarshe shine ladabi na furci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum mumini ya ladabi a cikin aqwal nashi, mana zantuttukansa gaba ɗaya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ya gabata ga halaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wani umurni ko hani ko wani motsi har sai ya saurari umurnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ya umurni, ya ku wanda kai imani, kar ku gabata ga halaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, halaran Allah da halaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lalle ku ji tsoron Allah, Allah yana jin abin da kuke faɗa ko masani ne da abin da kuke aikatawa. Wannan aya tana nan har ran tashin kiyama, ba a soke ta ba. Gabatuwa gaban sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan intikalinsa kamar gabatuwa ne gare shi lokacin da yake cikin rayuwa. Saboda haka ne wata rana wani bawan Allah zai wurin Imam Shafi'i ya tambaye shi wani hukunci. Imam Shafi'i sai ya ce ga yadda manzon Allah ya hukunci. Sai ke ce masa, to kai ne zaka faɗa a kai, me kaulinka? Sai ke cewa a coci ka ganni ne ko ka ga na rataya cross ne in gaya ma ga abin da manzon Allah ya hukunci, kuma kana neman ni in faɗi saɓani abin da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam? Saboda haka ba a wucewa gaban halaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka daga ciki na ƙauli, kada mutum ya ainihin ɗaga muryarsa a halaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ya sanya kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ake kiran juna. A mutum ya ce ma'aikin Allah, annabin Allah. Bayan Allah, wajibi ne gare mu mu yi ladabi cikakke ga wannan halara ta shugaba sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya su'ul adabi halaran zai zamanto cikin masu asara a gobe lahira. Wannan shine fassarar hudubar mu na farko. Huduba ta biyu, bayan godiya wa Allah da salati da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu sani koyi da magabata na gari a cikin ladabi da suke ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin lamura da ya zama wajibi mu yi kwaɗayi a kai, mu ladabtar da 'ya'yanmu akan wannan. Mu sani sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babban ma'auni ne, wato ladabin su ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babban wato mazhari ne daga cikin mazharin imanin su, mana manuni ne, mabayyanin imanin su ne, wanda yake mabayyana imanin su mai zurfi da soyayyar su ta gaskiya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda suke girmama shi girmama mai tsanani. Kissoshi a cikin wannan misalai suna da yawa, amma daga ciki abin da ya faru lokacin sulhu Hudaybiyya, Urwatu ibn Mas'ud Thaqafi ya zo daga Makka, yana daga cikin wanda kafirai suka tura tattauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya sanya yana kallon ya sahabbai suke rayuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi manzo Allah bai tofar da koda kaki ba sai sun yi wawa kakin ya faɗi a hannun ɗayan su, ya shafe jikinsa gaba ɗaya da fiskansa. Sannan idan yana alwala, kai ka ce za su yi yaƙi tsakanin su wurin tarar ruwan alwalansa saboda neman albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma lokacin da yayi magana kuma za a gaba ɗaya sun kwantar da hankali, sun nutsu, su sauta muryarsu, sannan ba sa iya ɗaga ido su kalle shi saboda girmamawa gare shi. Da ya koma wurin mutanensa yake cewa wallahi na je wurin sarakuna, na je wurin Kaisar, na je wurin Kisra, na je wurin Najashi, amma ban taɓa ganin sarkin da mutanensa suke girmama shi kamar yadda sahabban manzon Allah suke girmama manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan shaidan wanda ba masoyi ba kenan ma. Saboda haka girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alama ne mai girma daga cikin ainihin alamomin magabata, wanda an ruwaito Mus'ab bin Abdullah ya ruwaito cewa Imam Malik idan an ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana kamanninsa ya canja, ya ringa kuka har abokan zaman su kasa Zama da shi. Aka tambaye shi, me yasa ake haka? Yace, wallahi da kun ga abun da na gani a wurin magabata, da ba za ku yi inkarin abun da yake gani nake ba in na ji an ambaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin na ga malami na Muhammadu bin Munkadir, yana daga cikin sayyidul qurra, amma ba za a ambaci hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai ya ringa kuka kenan, har sai ka ji tausayinsa. Haka ya ce na ga Jafar bin Muhammad, mutum ne mai yawan kakaci, ana maganan dariya da shi da murmushi, amma da zaran ambaci manzon Allah kamanninsa yakan canja, sai ka ga ya canja lokaci ɗaya. Sannan bai taɓa ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai tare da alwala. Sannan Abdurrahman ibn Qasim, idan ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamannin sa yakan canja, kai ka ce jini ne yake fitowa a jikinsa, harcen sa yakan bushe a cikin bakinsa saboda haiban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan ya ce ya je wurin Amir bin Abdullah bin Zubair, idan ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam halaransa, za a ga idonsa zai ringa zub da hawaye har sai hawayen idonsa ya ƙare. Imamu Hassan al-Basri, Allah ya masa rahama, ya kasance idan ya ambaci hadisin kututturen dibino da manzon Allah yake huɗuba kansa, sai ya ringa kuka, yana cewa, ya ku bayin Allah, kututture tana shauki, ta san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku mutane, kuka fi cancanta da wannan irin girmamawa da shauki ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka labaran magabata a irin wannan lamari suna da yawa, saboda sun san wani abu na kadarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya aiko shi da ayoyinsa, ainihin sanar da su littafin Allah da hikima. Kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance cikin bata mabayyaniya. Saboda haka ne ma Allah ya yabe su da wannan ladabi da suke ga halaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wanda suka yi imani da shi, suka girmama shi, suka taimake shi, suka bi hasken da aka sauke tare da shi, waɗannan su ne masu samun babban rabo. Allah ya sanya mu da iyayenmu da yayanmu gaba ɗaya a cikin zurinsu, alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي من علينا بنبيه الكريم وهدانا إلى صراط المستقيم واستنقذنا به من الضلال والعذاب الأليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم في هديهم القويم. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، وأطيعوا ربكم، واتسوا بنبيكم صلى الله عليه وسلم. واعلموا إن الأرض كان قبل بعثة النبي صلى الله عليه وسلم خليطا من الشرك والجهل والظلم، وحياة مليئة بالخوف والرعب، يتعامل الناس كالوحوش الغاب التي تبحث عن فريسة، فإذا رأتها انقضت عليها دون رحمة ورأفة، كما قال مادحه: بدا وبقاع الأرض ظلم وظلمة، فأشرقت الأرجاء بطلعة أحمدا. فلما أراد الله بهم خيرا بعث نبيه صلى الله عليه وسلم بالهدى ودين الحق بشيرا ونذيرا، فكان مبعثه رحمة للعالمين. فأشرقت الأرض بعد إظلامها، ولبست ثوب الأنس والسرور، وسار من اتبعه آنس الناس قلبا وأشرحهم صدرا وأسعدهم عيشا. وقال الله تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقد كان صلى الله عليه وسلم ناصحا لأمته، رحيما بهم، حريصا على تعليمهم ما ينفعهم، شفيقا عليهم، ما ترك طريق الخير إلا دلهم عليه، ولا طريق الشر إلا حذرهم منه. عباد الله، زينة المرء وكماله في خلقه وأدبه، والأدب مع الله تعالى هو الأدب الأتم والخلق الأجل، والأدب مع رسول الله صلى الله عليه وسلم هو أعلى مراتب الأدب، وأولها حقا على المسلم بعد أدب مع الله تعالى. فالرسول صلى الله عليه وسلم أعظم الخلق حقا على الخلق، والأدب مع الرسول هو الأدب مع الله تعالى أولا، لأنه أدب مع مرسله تعالى، كما أن طاعة الرسول صلى الله عليه وسلم هو طاعة الله تعالى. قال الله تعالى: ومن يطع الرسول فقد أطاع الله. ومن أعظم الآداب التي يجب أن يتصف بها المسلم نحو نبيه صلى الله عليه وسلم أن يستشعر بمحبته، لأن محبة النبي صلى الله عليه وسلم أصل عظيم من أصول الدين، ولا إيمان لمن يكن النبي صلى الله عليه وسلم أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. عباد الله، إن الأدب سلوكا يتعلق بأعمال الإنسان، والأعمال إما قلبية أو فعلية أو قولية. لذلك كان الأدب مع النبي صلى الله عليه وسلم لا بد أن يكون أنواعا ثلاثة: أدب القلب والفعل والقول. وأما أدب القلب فيتعلق بتصديقه وإيمان به صلى الله عليه وسلم وحبه وتعظيمه وتوقيره، وهو رأس الأدب معه صلى الله عليه وسلم وأصل الإيمان به وتصديقه في كل ما جاء به صلى الله عليه وسلم. كما وصف نفسه صلى الله عليه وسلم متحدثا بنعمة ربه، قال: أنا سيد ولد آدم يوم القيامة، وأول من ينشق عنه الأرض، وأول شافع وأول مشفع. مما ينتج عن اعتقاد تفضيله استشعار هيبته صلى الله عليه وسلم وجلالة قدره وعظيم شأنه واستحضار محاسنه ومكانته ومنزلته والمعاني جالبة لحبه وإجلاله، وكل ما من شأنه أن يجعل القلب ذاكرا لحقه وتوقيره وتعزيزه ومعترفا به. فالقلب ملك الأعداء وهي جند له وتبع، فمتى ما كان تعظيم النبي صلى الله عليه وسلم مستقرا في القلب مسطورا فيه على تعاقب الآوان، فإن آثار ذلك تظهر على الجوارح حتما لا محالة. وحينئذ سترى اللسان يجري بمدحه والثناء عليه والصلاة عليه وذكر محاسنه، وترى الجوارح متمثلة لما جاء به ومتبعة لشرعه وأوامره ومؤدية لما له من الحق والتكريم. وأما أدب الفعل فهو يتعلق بحسن اتباعه صلى الله عليه وسلم فيما أمر ونهى، مع اتخاذه قدوة وأسوة، لأن طاعته واجبة كما قال جل شأنه: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. إلى فبطاعته تحصل الهداية وتحصل الرحمة. وقال ربنا جل جلاله: قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا. وقال أيضا: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. وأما أدب القول مع النبي صلى الله عليه وسلم فأن يتأدب المؤمن في أقواله معه، فلا يتقدم بين يديه بأمر ولا نهي ولا إذن ولا تصريف حتى يأمره صلى الله عليه وسلم وينهى ويأذن، كما قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. ومن أدب قوله معه صلى الله عليه وسلم أن لا يجعل نداءه كنداء غيره. وقال ربنا تعالى: ولا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا ولا يدعى باسمه كما يدعى غيره، بل يقال رسول الله، رسول الله، نبي الله، حبيب الله، ما إلى ذلك. عباد الله، علينا بأدب التام مع حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، بأن من أساء الأدب معه حبط عمله وفي الآخرة من الخاسرين. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. واستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه يا فوز المستغفرين. الحمد لله الذي امتحن قلوب الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله للتقوى ومنحهم بالمغفرة وأجر عظيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد محمود في سيرته الكامل الصفات والاسم والذات، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه نجوم الهدى وبدور الاقتداء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون، إن اقتداء بسلف الصالح في أدبهم مع النبي صلى الله عليه وسلم هو من أهم الأمور التي يجب علينا أن نحرص عليها وأن نربي عليها أبناءنا. وقد كان أدب الصحابة مع النبي صلى الله عليه وسلم مظهرا من مظاهر إيمانهم العميق ومحبتهم الصادقة. تميز هذا الأدب بالاحترام الشديد والإجلال والتقدير، وأمثلة على ذلك كثيرة، منها قصة الحديبية. وقد كان إجلال النبي صلى الله عليه وسلم سجية عند السلف الصالح لأنهم عرفوا شيئا عن قدره ومنزلته. وروى مصعب بن عبد الله رحمه الله: فكان مالك إذا ذكر النبي صلى الله عليه وسلم يتغير لونه وينحني حتى يصعب ذلك على جلسائه. فقيل له يوما في ذلك فقال: لو رأيتم ما رأيت لما أنكرتم علي ما ترون، لقد كنت أرى محمد بن المنكدر وكان سيد القراء لا نكاد نسأله عن حديث أبدا إلا يبكي حتى نرحمه. وقد كنت أرى جعفر بن محمد وكان كثير الدآبة والتبسم، وإذا ذكر النبي صلى الله عليه وسلم أصفر لونه، وما رأيته يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا على طهارة. وقد كان عبد الرحمن بن قاسم يذكر النبي ثم يظهر لونه، فينظر إلى لونه كأنه تنزف منه الدم، وقد جف لسانه في فمه هيبة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. وهكذا كانوا جميعا، وأخبارهم على ذلك تعز على الحصر لكثرتها وتنوعها.
لأجل معرفتهم لقدر النبي صلى الله عليه وسلم وإدراكهم لمنة الله تعالى إذ بعثه فيهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. فكانوا بتوقيرهم للنبي صلى الله عليه وسلم أثنى الله تعالى عليهم في كتابه سبحانه وتعالى: فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. جعلنا الله تعالى والدينا وأولادنا منهم وأشرنا بمنه وكرمه في زمرتهم إنه سميع مجيب. عباد الله، صلوا وسلموا على هذا النبي العظيم معظم القدر كما أمر الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الستة وعن كافة أصحاب نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم عليك بمن أساء إلى نبيك الكريم. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. اللهم إنك ترى ضعف قوتنا وقلة حيلتنا فأرنا فيهم عجائب قدرتك إنهم لا يعجزونك يا رب العالمين. لا إله إلا الله. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الرحمن.